To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. A wannan safiya shirin muna fatan haɗuwa mai duba game da ci gaban da aka samu a hukumar nan da ke hana barace-barace da gararan bar ƙananan yara a titunan jihar Kano, da kuma batu na makomar dokar da aka ce hukumar ta samu wadda za ta fara aiki a kanta. Bakon da muka gayyato shine Sheikh Muhammad Albakar Mika'il. Idan ba a manta ba, shine shugaban da aka danka jagorancin ita wannan hukuma ta kula da gararan barar ƙananan yara a titunan jihar Kano da barace-barace. Sheikh Muhammad Al-Mika'il Albakari, muna maka barka da shigowa.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, a baya, watannin baya da muka karɓi bakuncin ka a wannan zauri, mun yi taza da tsifa kan aikace-aikace ko nauye-nauye da suke kanka a matsayinka na jagora, ko kuma nauyi da ke daira ta a wuyan ita wannan hukuma da kake jagoranci ta fuskar batun hana barace-barace ɗin nan da gararan bar ƙananan yara a titunan jihar Kano. Ana iya cewa har yanzu bata sauya zani ba daga irin abubuwan da suke faruwa ta fuskar yadda ake ganin yaran nan dai suna ci gaba da gararan ba a titunan jihar Kano, musamman ma wasu daga cikin manya-manyan kasuwanni, yankunan Sabon Garin nan, ɓangaren irin su railway ɗin nan. Rahotanni sun bayyana har yanzu yadda ake samun masu barace-barace da gararan ba ƙananan yara, waɗanda waɗansu ma rahotanni sun ce a nan fa aka haife su. Wai me ake ci gaba da yi ne a ƙarƙashin wannan hukuma ya zama aikin naku har yanzu bai bayyana a zahiri ya karaɗe cikin birni, an ga an daina ganin irin waɗannan matsaloli baki ɗaya ba?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wannan tambaya da kai dangane da aikace-aikacen wannan hukuma tambayoyi ne wanda suke masu kyau da inganci kuma na gaskiya. Kamar yadda a wancan zama da muka irin wannan mun yi bayani daban-daban, mun kuma kawo wato matsaloli iri-iri wanda suke tattare da wannan aiki, kuma alhamdulillahi duka waɗannan matsaloli ba su sare mana gwiwa ba kuma ba su karya mana zuciya ba, sai dai ƙara ƙarfafa mu da suka yi da kuma ƙara fahimtar girman aikin da muka sa a gaba. Gaskiya ne, wato akwai mabarata har yanzu, kuma akwai gararan basu har yanzu. Wannan kuma ba yana nufin gajiyawar aikin ba ne. Ga duk wanda ya fahimci wannan gagarumin aiki, to baya sa ran cikin gaggawa ya ga sakamakonsa kamar tashi daga bacci. Matsala ce gadajjiya, matsala ce wacce take ta fahimta, matsala ce kuma da ma ake ƙoƙarin ba ta goyon baya da addini, matsala ce wacce take wato kusan ka ce ita Kano ta ɗaga tutar wannan saboda dalilai da yawa da suka shafi ita Kano, musamman zaman lafiya ya taimaka wa mabarata da yawa a Kano, musamman alheri da rashin kyama da halayya ta jama'ar al'ummar jihar Kano duk sun taimaka wa wannan tsari. To amma alhamdulillah, wato ja da baya da bayan rago ba yana nufin tsoro ba ne, face wato shirin kwafsawa. Mun fara wannan aiki a wasu watannin baya, kuma kamar da na sha faɗa, mun ci karo da darussa na matsaloli, wanda wa'annan darussa da muka ci karo da su, su ne muka tsaya muka yi aikace-aikace a kansu. Matsala ta farko, kamar da na taɓa gaya ma, shine akwai matsala ta doka. Wato ba rashin dokar ba ne, amma ita dokar tana da dabaibayi a cikin aikin. Akwai buƙatar a baje ta, a buɗe ta, kuma a sake ƙera ta yadda za ta biya buƙatun wannan aiki. To kama dokokin dokokin ƙasa ba.
ba tare da ta ci karo kuma da
Kuma duk abin da za ka yi, kai ma Za ka yi shi ne bisa doron doka. Wannan kuma dole ne, in ba ka yi haka ba to kana iya wato samun kanka a cikin matsaloli na karya doka, kuma ka iya tozarta kanka kai a matsayin ofishinka, ko kuma ma ka tozarta gwamnatin gabaki ɗaya, saboda ga jahilcinka ya bayyana, ga rashin sanin iya aiki ya bayyana. To duk wannan da yadda ka kai da gaggawar kai aiki, to za ka ga hannunka a ɗaure yake. To alhamdulillah, mun bi wannan sahun matsala, mun rubuta mai girma gwamna ta hannun mai girma sakataren gwamnatin jihar Kano, muna buƙatar wato dokan nan a buɗe ta ko a yi sabuwa ma ɗungurungun. Alhamdulillah, mai girma gwamnan jihar Kano ya amince kuma ya ba da umarni da abin da aka ga ya dace to a yi shi. Alhamdulillah, mai girma sakataren gwamnatin jihar Kano ya rubuta wa ma'aikatar shari'a, wato Ministry of Justice, cewa su sake dokan nan ko su buɗa ta a shigar da duk abin da ake ganin ya kamata a shigar don ta tsaya a doka. Alhamdulillah, mai girma wato Attorney General ya yi abin da ya kamata da shi da ma'aikatansa wajen wato ainihin karɓar shawarwari da kuma wato yadda za a gina wannan doka domin ta daidai da wato ainihin buƙatun aikin. To bayan an yi wannan doka a matsayin an yi drafting wanda ya kamata a ce an tura ta majalisar dokoki, to shawarwari daga ƙwararru, daga masana, sai suka ƙara tasowa cewa dokan nan a tsaya a kalle ta hagu da dama, a caje ta, a tsefe, kuma sannan kyanta ma wannan doka a ce an mata wato retreat, wato wani taro na ƙwararru wanda za a kira masana daga jami'a da wasu rahotanni da wasu kwamitoci da gwamnati ta taɓa yi a yanzu ko a baya wanda suka shafi harkar yaƙi da bara, wato a tattaro su, domin yanzu ga dama ta samu, duka wasu recommendations da aka samu a shekarun baya, wanda kaga tun lokacin sojoji wato ake yin wannan yaƙi da bara. Har na ci karo ma da wata takarda wanda na ga ita ma gwamnatin Wase ta kafa task force akan yaƙi da bara,
wanda shi ba yunkurin ba yanzu aka fara.
Kwarai kuwa, wanda mai girma Na'ibi Suleiman Wali shi ke ciyaman na kwamitin. Akwai Malam Marigayi, akwai Marigayi Sheikh Abubakar Ramadan, akwai Marigayi Sheikh Aminu Dini Abubakar. A ina jin yanzu ma a cikin su wanda yake raye, ina jin Malam Tijjani Bala Kalarawi ne. To saboda to wannan kaga aiki ne wanda suka yi shi a can baya. To kaga dole wanda da ya rungumi wannan aiki yana buƙatar cikakken ilimi da cikakken masaniyar daga ina aka taho, wanda zai baka me na baya suka yi nasara domin ka kwaikwaya, me wace irin matsaloli na baya suka samu domin ka auna, duk da canjin yanayi da canjin mutane daga wancan shekarun da aka samu da sabbin abubuwa da suka shigo a cikin rayuwar tamu. To tun da kai a wannan lokacin kake kuma zaka hada da wa'ancan. To dai wannan wato mun dai ɗauko gangara wacce take insha Allahu za a haifi ɗa mai ido, kuma za a yi wato aiki mai kyau. Daga cikin abubuwan da wato in sun tabbata a cikin wannan doka shine za su taimaka wa harkar wato maganar baran nan ta 'yan mutsi-mutsin yara. Za ka ga yaro shekara 7, shekara 8, shekara 4, 5, ka gan shi a titi yana bara. To wannan dokar tana maganar haramcin kai yaro makarantar allo ƙasa da shekara 12. Wannan kuma mun kalli yadda shekara 12 za ka yaro zai iya yin tsarkin bayan gida da kansa, zai iya yin wanka Yawwa, da kansa, ɗan tsummansa zai iya wankewa da kansa, fiye da lokacin da yanzu zaka ga yaro cikakken tsarkin da zai tsafta jikinsa baya iyawa, baya iya wanke tsummansa, wanka bayansa ba zai iya cuɗa shi ba.
Ya fara dai mallakar hankali. Shekara 4, 5 dama ina za a iya.
Yawwa, to kaga kamata a ce wannan yaro yana gaban mahaifiyarsa ne tana kula da shi. Amma zaka rasa hujjojin Malam Bahaushe inda yake rufe idonsa ya kai yaran nan makarantu, kuma ka rasa yanda shi wanda aka kai wa yaran shi kuma yanda yake iya karɓar su ba tare da ya iya da kula da wa'annan haƙoƙowa ba. To sai ka ga cewa iyaye sun bari, al'umma sun bari. In ka ga yaro fes fes, to kila daga cikin makota ne wanda suke ko ɗan aikensa ko.
Ko suka ɗan ja shi jika, sai ga an silla wa yaro wanka kuma an kula da shi. To shi kuma nan ba ko ina ba. To wannan in ta samu zai zamanto cewa da izinin uwar ma za ka raba ta da ɗanta, sai ta yadda. Wato wani ittifaki ne tsakanin uwa da uba, ba kawai ittifaki ba ne na uba da zai yanke hukunci kan ɗansa, domin ya zamanto cewa yaran nan wannan doka ta tsaya, to za ka ga za a rage mutsi-mutsi. Sannan a cikin dokan nan, wato malami na Alkur'ani da zai karɓi ɗalibai, to sharaɗi ne guda uku. Sharaɗi na farko, ya ɗebi iya gurbin da ya mallaka zai ajiye, ma'ana soro ne da shi, shago ne da shi, gida ne da shi na mutum 10, to iya 10 nan kawai zai ɗauka. Doka ba za ta lamunce mutum kawai ya zo ya yana da gu na mutum 20 ya ɗebo mutum 100 ba. Shikenan yara ya zamanta cewa ainihin ba su da makoma, musamman lokacin damuna za ka ga wato tausayi da abubuwa da feshi da jikewa suna rakuɓe-rakuɓe.
Ba su da mahallin kwanciya.
To wannan ba daidai ba ne. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, iya ikon da kake da shi. Sannan bayan gun kwanciya, ya zamanto cewa ba za ka zo ka rayu da yaran nan awon igiya ba. Me awon igiya? Sai lalle ka tabbatar ka karɓi abinci a gun uban yaro. To ba za yi alamun cewa malami kawai ya karɓi abin da ba zai iya ci da yaro ba, wato kawai yaro ya dinga rayuwa a gaibiya. A'a,
Ma'ana kamar dai yadda a makarantun bodin ake yi a tura ɗalibi da shirin sa na kayan abincinsa da komai da sutura, ita ma haka ya kamata a ce.
yawwa, na kayan abincinsa da komai a bashi. To wannan shi kuma rigima ce kala biyu. Shi malami muna ƙoƙarin ya gane abin da ya ɗora wa kansa, to Allah ma fa bai ɗora masa shi ba. Inda za ta shi kiyama gobe, Allah ba zai tambaye shi abincin waɗannan yaran ba, Allah ba zai tambaye shi makwancinsu ba, Allah ba zai tambaye shi lafiyarsu ba, Allah ba zai tambaye shi ma me yasa bai koyar ba. To kaga duk nauyi ne da musulunci ya ɗora wa iyaye. Su kuma iyayen nan mun wayi gari wato baka san me zaka kira su ba, masu son banza ne ko masu son na bati ne, wato ga nauyi sun ƙi su ɗauka. Shi kuma malam baka san me zaka kira shi ba, san Allah ne ya masa yawa ko san annabi ne ya masa yawa yake ɗaukar abin da Allah da annabin ba su ɗora masa ba.
Sun watso matsi matsin yara.
To idan ka zo ka dawo da wa'annan abubuwa muhallinsu, to shikenan za ka rage, domin za ka dinga hukunci ne za a dinga ladabta.
Amma idan aka yi haka cewar idan za a kawo ɗalibi sai an haɗa da waɗannan kayayyaki da kayan abincin yaro da waye, kada kuma ya zama ana kawowa su kuma malaman su ɗauka dan su aka bayar su riƙa zuwa suna sayarwa, suna dai barin yaran suna ci gaba da barace barace.
To ai wannan kai da kaya duk mallaka wuya ne. Ai kai za ka yi wa malamin Ƙur'ani kyakkyawan zato cewa ba zai yi ƙoƙarin ya ci haram ba, kuma ba za ka masa kyakkyawan zato cewa zai yi amfani da wannan abinci don abin da aka kawo shi da shi, kuma shi ma zai ci a ciki, duk ba za ka haramta masa ba. Yanzu na baka misali, akwai makaranta a Rijiyar Zaki ta Shehu Malam Ɗahiru Bauchi. Ai ba za ka kawo ɗalibin Ƙur'ani kawai ka tafi.
To in hakan ne dai ba a taƙaice dama idan iya wannan abinci za a dogara da shi da zai a kawo ba, yaron zai iya fita ya barar kenan.
A'a, ai yunwa ce take sa bara. To tunda yunwa ce take sa bara, to kafin ka je ka ci gaba da kama bara, to ya kamata ka toshe dalilan da suke sawa ake bara. Wannan ita ce hikimar dokar. Wato yunwa ce, ba abinci, to dole ka fita ka nema, domin shi ciki baya lamuntar babu. Dole sai an bashi ko da daɗi ko ba daɗi.
To wannan fata mahangar ɓangaren waɗanda suke zuwa neman ilimi kenan, karatun allo kamar yadda ka faɗa. To akwai kuma ɗumbin mabarata wadda su ne ma suka fi rinjaye a yadda bincike ya nuna, waɗanda ba abin da ya haɗa su da makarantun allo. Su kawai bara suke yi a tituna. Duk sun gama baran nan babu wata makarantar allo da suke da ita da suke komawa su je su ɗau darasi.
To, dama ita bara ai aji aji ce.
Ya kuka yi, ya kuka tunkari waɗannan?
Wannan kamar mun magana a ajin farko ne na ƙananan yara, wanda ita ce mafi musiba, kuma su ne marasa hankali, su ne wanda kuma wato ba su da wani tacewa a kansu sai yadda aka yi da su. To idan ka dawo akwai bara ta wato bara sana'a. Ita wannan bara za ka ga akwai tsofaffi mata, akwai tsofaffi maza, akwai masu tawaya na makanta ko na ƙafa yau na kasassu.
Su wata nakasa dai.
To wa'annan duka suna nan. Sannan akwai bara ta 'yan jagaliya, ta 'yan jam'iyya, wanda ita ma kaga duk bara ce.
Su kansu waɗancan tsofaffi maza da matan da ka faɗa, akwai waɗanda bayanai suka nuna har hayar ƙananan yara suke zuwa ake ɗauko, suke ɗaukowa su zo su baza su akan titunan.
Su rinka zuwa suna ɗaya karɓo musu bara a gurin mutane a danjoji na ababen hawa da sauransu.
To, wannan ka dawo babin masu bautar da ƙananan yara kenan, wanda ko 'ya'yansu
Binciken ku ya gano Su ma dai amma sun shiga sahun masu yin barar dai a titunan.
A ƙwarai kuwa, ai wannan dama su suna cikin masu bautar da yara a cikin doka, kuma suna cikin masu tauye hakkin yaro na ilimi, wanda doka ta bashi yanci na a bashi ilimi. To duk wanda ya a shekarun da ya kamata ya je makaranta sai ka zo ka sa shi a wata hanya banci take ba ta ilimin ba, to waccan doka ta jawo kafarka. Kuma bayan nan za a ƙara ma bayan ka hana shi ilimi, kuma sannan akwai dokar hana bautar da ƙananan yara, wanda dama kowa mata cikin dokar mu akwai dokoki na ƙasa. Idan ka yi la'akari da dokokin NAPTIP, wato za ka ga wato suna da tsauri matuƙa ga masu bautar da ƙananan yara. Wannan su kuma za ka gansu sai uwar ta koma gefe sai ta turo su, ba mu ci abinci ba ko mai gidanmu kaza ko waye dai, a san dai irin yaren da za a yi wanda zai ja hankalinka dan ka baya. Wanda kuma wannan ba dan wannan abin da suke faɗa suke karɓar kuɗin ba, a sana'a ce, yau ma haka ne, gobe ma haka ne, ko da ku suna da dubu nawa a gida ba zai hana gobe su fito ba. Sannan idan an gama aikin gona haka a karkara ana zaune, to akwai agent agent da suke bi, ka ban ɗanki, ban ɗanki, ban ƴarki, to sai mu zo da su birni. To idan aka ba da 'ya'ya biyu uku aka yawata da su haka dukun dukun, shikenan abin da aka samu sai ta ɗauka ita agent ɗin, kuma ta koma gida 1,000 ne, 2,000 ne, shikenan sai ta ba wa uwar, sai ta ga uwar ita kuma ta samu wata falala ba tare da wani ƙoƙarin ta ba, sai ga ta ba da wannan. To da su da 'yan ɗauko 'yan aiki daga karkara ɗin, za ka ga suna ebo 'yan mata ƙanana haka ana kai su, ana kawo su birane domin su yi aiki.
Suna kawo su birane ba?
To duk wannan zunubin su da ai duk masu bautar da ƙananan yara ne, wannan ta wannan hanya, waccan ta waccan hanya. Kana iya tunawa kwamishiniyar mata ta taɓa tashin wani gida a Sheka, wanda su kuma a nan ake tara su, daga nan sai kuma a postin ɗinsu sai su fita. In sun je sun dawo ga gidan kwana nan.
Ikon Allah.
Su kuma masu gidan wato talakawa ne, sai suka aka kawo musu wannan business. In kun yadda a gidanku sai mu dinga kawo muku ana kwana da safe mu tashi ₦50 50 adadin mutanen da muka kawo ₦50 kullum. Sai ga an kwana mutum 10, sai ga 500. Yara masu gida kawai suka ce a wannan ai harka ce mai kyau, ana samu.
Ana samu.
To sai aka saka, to daga baya aka tarwatsa wannan gidan. Kuma za ka ga wato tsofaffin nan da ake ta maganar su, sai ka gansu kamar abin tausayi, kamar wato abin jin kai. To idan ka bi tushensu za ka ga ba ababen tausayi ba ne, ba ababen jin kai ba ne. Wato wani lokaci guda kawai cikakkun 'yan kasuwa ne mu a gunmu. Yawwa. Kuma za ka gansu kasuwanci suke, kuma sun fada babun nan na ci da addini ko ci da ceto.
Kasuwanci kawai suke.
Kuma in ka sake dubawa sai ka gansu cikakkun maha'inta ne. In ka sake bin su za ka iya ba su mukamin cikakkun masu laifi ne na sana'ar laifi, criminal case, wato za ka same su a ciki. Ina misali, za ka sami za ka wata mabaraciya tana rankwafawa haka, in ka daka mata tsawa sai ga ta miƙe, amma wannan rankwafawa da ta yi na ciwa-ciwa ne, lafiyar ta kalam.
To.
Su ka tana yi ɗingishi, cike da malam za ki miƙe, ki miƙe, ba haka ba na ɗame ki yanzu nan. To ɗana, to ɗa, kawai ga nan ta miƙe ragaɗa da abinta. Wannan kallafa wa kanta ta yi wannan durƙusan domin ta karya maka zuciya an samu wani abu a hannunka. Da aka caje ta, mata suka caje ta, sai ga da wani shimi a jikinta mai aljihu uku, nan ƙasa dubu dubu, aljihun tsakiya 500 500, aljihun sama kuma na baka canji.
Iye?
Kuma da aka sake cajewa can ƙasa sai ga roci, abin nan na 'yan shaye-shaye a cikin ƙunshin kayan.
Subhanallah.
To saboda haka idan an zo tana kasuwancin, za a zo a miƙa mata fara 1,000. In ta yi haka da ita da mai cinikin sai ta yi kusur-kusur, inda canjin sai ta naɗe a ban laifin a cikin 'yar 500 ko 'yar 200, sai ta miƙa kamar ta ba da canji. Saboda haka an yi cinikin wiwi, an yi cinikin roci a gun almajirar da kai ba za ma ka gane ba. Shi kuma dila yana can gefe yana monitoring harkarsa. Saboda haka za a zo a saya, kuma inda masu kame za su zo, to za ka ga cewa ba za su yi la'akari tsohuwan nan yaushe ta san wannan hanyar kayan laifi ba, amma sun coga ta Sun mata training kuma suna amfani da ita a wannan. Don da sau da dama mu a farko ba mu fiye damuwa Ina ce maka mu a farko ba mu fiye damuwa da tsumo karan mabarata ba ko mun kama su.
To irinsu kuma ana samu da yawa.
Amma za mu ga in mun kama su hankalinta ya yi mugun tashi ba a haɗo da tsumo karanta ba. Sai mu ga ta damu ta damu. Sai in ce ka ɗauko tsumman nan a bata me ni a gona tsumma ne da shirgi.
Ashe da akwai abubuwa a ciki.
To, amma da yake muna da jami'an tsaro a cikin harkar tamu, sai wasu suke kawai daga yadda ta damun nan, sai wani a cikin jami'an tsaron namu sai ce ya kamata mu bincika tsumman nan, ya aka yi matan nan ta mai da hankali a kansa. Sai muka karɓi shawararsa, muna ko bincikawa sai ga kayan laifi a ciki. To kaga wayannan mutane kalolinsu kenan. To sannan za ka ga kuma bayan makafin, bayan laifin baras, akwai kuma tauye hakkin yaro ɗan jagora wanda za a cinye masa yini gaba ɗaya ba tare da ya je makaranta ba. Wanda ita ma wannan hakkinsa ne a ba shi dama ya je makaranta.
Kuma ita kanta ƙungiyar masu buƙata ta musamman din su ma suna da damuwa akan waɗanda suke kashe zuciyarsu sai sun yi barar.
To, yawwa, su sun yi baras. Ai ita baras ba wai na kasa ba ce.
Tunda sun ce ba na ƙasashe sai ƙasashe.
Yawwa, to mutuwar zuciya ce. Kuma iri ɗaya ce da wanda yake gani da wanda baya gani tarayya suke a manufa ta mutuwar zuciya. Amma in ba ai ba za ka ce dan Allah ya jarabce ka da tawaya a wata gaba kuma ka ce wai kuma shikenan duk musibar duniya ta kare maka ba. Ai yau da gobe sai ta karyata ka. Mun ga guragu manyan mutane, manyan 'yan siyasa, duk abin da ɗan adam yake zama a duniya na sutura Allah ya musu. Mun ga malamai makafi, duk abin da Allah zai wa malami ta sutura ilimi a duniya an gama ƙaho ya kai a ɓangaren Qur'ani, a ɓangaren boko, haka gashi nan. To sauran haka ashe mu yawwa na shaharar zamani duk wanda yake mai tawayar gaba Allah yana iya kai shi.
Kowane ɓangare na shaharar zamani dai suna shiga.
Saboda haka ba rashin mutunci ba ne, ba rashin arziki ba ne, ba a wani abu ne daga Allah muƙaddari.
Ba kaskanci ba ne ba dai.
Kuma sannan wannan ba abin dariya ba ne, wato sai dai ka ce Allah ya baka lafiya kuma Allah ya tsare ni. In ba haka ba sai Allah ya bashi lafiyan kai ya jarabce ka. To mu musulmi Allah daftar da mu akan wannan. To saboda haka amma ta ina ne zaka ga mai nakasa gurgu ko kaza ya yi fatauci na bara, ya tafi Fatakwat neman bara. Na ya samu kuɗin mota daga nan zuwa Fatakwat, ya tafi Legas bara. Kaga fatauci yau
Wanda wannan shine yafi ciwo wasu daga cikin manyan yankin mu tuwo a ƙwarya da damuwa, suna ganin mutanen mu waɗanda in suka je irin waɗancan jihohi suna ganin su sun san dai ba 'yan can ba ne.
yauwa ba 'yan can ba ne.
Takakkiya suka yi tun daga nan suka tafi can kawai saboda su yi bara.
Yauwa. To uwa uba kuma ina mabaraci ya samu kuɗin tiket da visa zuwa Saudiya, zuwa Dubai, zuwa Qatar, zuwa ƙasashen Larabawa nan, China, har China suna zuwa bara.
Tunda har can suna fita ko? Ikon Allah.
Sai ka je ka ga mutum a masallaci ko a coci yana bara a China, haka wasu masu 'yan kasuwa suka gaya mu. To kaga kenan, to mutumin da zai iya samun 500,000 a wannan zamanin namu, to me kuma zai tafi?
Har ya ce zai sai tikiti.
To ai kaga ya mai da wannan sana'a bara sana'a, ita ce babbar rigima. To kuma wanda suka ɗauke ta ma addini, cewa mafi yawanci in kana tattaunawa da su za ka ga a cikin almajiran nan ba wai lalle a karkara mahaifin yaron nan talaka ba ne. A'a, mahaifin yaron mawadaci ne, zai iya sifansarin komai. Amma wai wasu malamai a karkara sun gaya mar laqad khalaqnal insana fi kabadin, haƙiƙa Allah ya halicci ɗan adam a cikin wahala. To wahalar nan kamar ƙa'ida ce wai suka fassara ta a rayuwar ɗan adam. To shine da yauwa dole ka sha wahala.
Dole ka bar kowa ya sha wahala.
To sai a ce to maimakon ka sha wahala in ka girma, bari a shirya maka wahalar ka tun a farko. To shine sai a shirya maka ka wahala. Sai kuma a ce maimakon ka wahala a hanyar banza, bari a ɗora wahalar ka a hanyar Ƙur'ani. An gane?
Ikon Allah.
Wato saboda haka ana sai a creating wahalar da gangan, yawa, domin ka wahala.
Ba tare da jarrabawar rayuwa ce ta kawo ta.
Yawa, ba jaraba ba ce, da gangan domin a cika ka'idar waccan aya, sai a wahalar da kai a hanyar neman Alkur'ani. To kai an maka gata, ka wahala tun baka da cikakken hankali. To kafin aurenka ka riga ka gama fita daga wannan wahala da jarabawa da Allah ya faɗa a Alkur'anin can, kuma daga nan har ka mutu to ka riga ka samu horo, ka samu ladabi na wahala, ka kasa ci, ka kasa sha, ka zauna da rashin lafiya, an wofantar da kai kamar baka da kowa. To duk mutumin da ya girgije wannan rayuwa, To ya zama jarumi nan gaba. Wato kaga duk
wa'annan fasara kenan su kuma ga
To duk wa'annan karatuttuka ne wa'anda ake ba da su, kuma ba ma sai ka san inda ɗan yake ba, kawai ka ba wa Allah da annabi tafi wato gonar Allah, gonar annabi, ya je ya nome ta a can. Saboda haka sai ka ga ejen ne. Yanzu ka ɗauki wata makaranta da muka rufe a Kundila Estate, ko rufe aka kawo ofis, yara suna ɗan sahu, a yaro mai satar waya ya zaro almakashi, aka biyo shi a tare ɓarawo ɓarawo. To ya kamata almajiran nan su tare shi, sai suka tara mutane, shi kuma sai ya ƙara gudu. To sai wannan ya ba mutane mamaki, a kowanne yaran suna da alaƙa da wancan ne. To sai suka kawo ƙorafi, mun kuma sai muka bincika. To ko da muka bincika sai muka tara makaranta ce tsohuwa wanda wani malami ya kafa ta shekara wajen 40, kuma Allah ya masa tura a sabbin unguwanni ne ya yi muhalli da makaranta sabuwa ya tashi. To sai ya bar wani gaddi ƙwaya ɗaya mai wankin hula, shi kuma daga nan wankin hularsa kawai sai ya dora yana koyar da 'ya'yansa.
sai ya dora
To daga nan kuma sai 'ya'yan wasu, sai kuma ya sami agent suna kawo yara daga wajen ƙasar Hadeja. Shi agent ɗin lokacin da na je makarantar yaran 35 ne, sun ci to na ne garinsu, ya gaya min iyayensu. Da ƙyar da jibin goshi ya faɗa min mutum 10, amma mutum 20 da wani abu bai san iyayensu ba, bai ma san garinsu ba. Sun ce ya za ka zauna da ɗan adam baka ce yanzu in ɗaya mutu gobe ya za ka yi, wa za ka gaya wa, kuma wa za ka kai wa gawar? Ya yi shiru. To da matsa muka matsa sai ce ai wani ne yake kawo musu dillali ne, dillalin almajirai ne. In ce almajirai ma da dillali? Ya ce a ƙwarai kuwa. To da na sake matsawa sai da aka fito da dillalin nan. To da ya shigo hannu muka tatse bayani a hannunsa, sai ce shi na bi ƙauyuka ne, sai a yi kowa waye yake so zai kai ɗansa makarantar allo, sai a ce gani. So sai ya rubuta ɗa ɗaya ne ko biyu ko uku, sai ya ajiye, sai ya kewaya duk ƙauyukan da suke gun. To sai ya haɗa kamar cikin sharon mota guda kenan. To sai ba su rana da lokaci, to kowa sai a kawo shi da dangi, sai a rako shi gindin sharon. To ba la alaba da sa'a, alaba da sa'a, alaba, sai a yi sallama da yaro da dangi, shikenan. Ina za a kai shi? Iyayen Wace makaranta ce?
Wace makaranta ce?
Yar awalajar kuma abin da za a haɗa a karkaras to tana hannun ejen. Shi kuma ita sai ya kawo wannan malamin, shi kuma in ya dire su sai ya ƙara gaba. Shi kuma wannan malamin ba abin ma da za a bashi, sai dai su je su yi wannan bara, su yi kaza. To daga cikinsu wasu sun yi graduating ɗin kansu da kansu, sun yaye kansu. In ce kaifa? Ya ce ai shi shekararsa 5 a makarantar, amma yanzu wankin tayar ɗan sahu yake ya fara. To kai kuma fa? Ya ce ni kuma yanzu habbodin ɗan sahun ma ana bani wanki. Kai kuma fa? Ɗayan ya ce ni yanzu ai na ma iya ɗan sahun, yanzu sojan haya nake. Ni to me burin ka? Ya ce ni zan samu purchase kuma shine buri na. To daga nan fa? Ya ce ani na gama daga nan, arziki ya zo. Izin ka nawa a makaranta? Ya ce 5. In ce iyayenka sun sani? Ya ce eh, na gaya musu. To ni yanzu na ga hanyar arziki a Kano. To shikenan. To kaga irin wannan tsari yaushe zaka goyi bayansa? Kuma daga cikin
kun fara yin aiki akai ai kamar yadda kafin mu ji amma matakin da ka ɗauka musamman akan irin waɗannan, za mu leƙa sashen mu na talla.
Yawwa, wannan
A sauraro, amma in kuna da tambaya ga bakon namu kuna iya rubuto saƙon SMS a lambar waya 09024414961. Kuna yin tsokacin kuma a shafin mu na Freedom Radio Nigeria da ke Facebook. To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da muke wato tattaunawa da Sheikh Muhammad Albakari Mikael, shugaban hukumar nan da ke kula da hana barace-barace da gararambar ƙananan yara a titunan jihar Kano, wadda muke yin duba kan cigaban da aka samu game da aikace-aikacen hukumar tasa. Sheikh Muhammad Albakar Mikael, kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci ka fito da wasu bayanai da suke ƙara gaskata cewa eh lallai kam har yanzu wannan matsala tana nan ba a rabu da ita ba, kuma kuna ta ci gaba da samun bayanai na yadda har yanzu an kasa samun bakin zare, wanda idan ana son a yi maganin matsala kuma kamar yadda kuke faɗa sai an gano tushenta. A ƙoƙarin gano tushenta ya kyauta a ce ire-iren waɗannan tsofaffi ta ɓangaren waɗanda suka ɗauki bara sana'a kenan, ko dai mazan ko matan da suke shigo da ƙananan yara su riƙa har irin waɗannan barace-barace da su, babu wani tsari a cikin dokokin da aka yi ne da zai iya sama musu makoma mai kyau ko.
Ko madogara da tun da rashin watakil abin yi ne yasa suka ɗauki wannan ɓangaren a matsayin sana'a. Akwai wani shiri da kuke da shi ne ko kuma danganawa da inda suke asalinsu a samar musu da wani abu madogara da za a iya tsugunar da su?
To alhamdulillah, a cikin aikace-aikacen muna fahimta wato bara mai hujja da dalili, wato mukan gane wato larura ta yau da kowa ya san kowa na ciki, mukan ci karo da ita. To in mun ci karo da larura ta gaskiya, wato ba barinta muke ba, mukan duba wato hukumomi na gwamnati wanda suke da alaƙa ko dacewa da larurar da muka gani, wato sai mu ba da jagoranci zuwa ga wannan hukuma, ga wannan mabukaci, domin a ga yadda za a warware masa tasa matsala, ko ta rashin lafiya ko ta sana'a. Musamman yanzu da gwamnatin jihar Kano ta yi mana izini, akwai Dangote Acquisition Center ɗin nan, wata koyar da sana'o'i da shauransu. To duk wanda muka ci karo da shi a mabarata kuma zai iya, yana da ɗan ƙwari kuma matsala ce ta rashin aikin yi, to kuma zai iya yin wata sana'a. To mai girma gwamnan jihar Kano ya lamunce cewa mu tabbatar ɗan jihar Kano ne da ƙaramar hukumarsa, mu tuntuɓi ƙaramar hukumarsa su takarda zuwa wannan ma'aikata ta Dangote da ke Zaria Road, su kuma su karɓe shi domin su ba shi sana'a wanda zai rayu. Amma abin da muka fi muhimmantarwa a irin wa'annan tsofaffi, wato ko wanda muke tabbatar da talauci ne, ai ba wani ɗan adam da ya faɗo daga sama. Mataki biyu muke ɗauka. Kamar yanzu ƙoƙarin da muke na kafa ƙananan kwamitoci a ƙananan hukumomi guda 44 ƙarƙashin shugabancin wato kowane hakimi na ƙaramar hukuma da kwamandan Hizba da kuma HOD community da coordinator na ofishin tsangaya na Gwani Yahuza da shauransu. Wato domin wasu matsaloli ne wanda suka shafi dangi, yau ba na gwamnati ba. Ya za a ce duk dangin kuma cin ƙwaya ɗaya wanda ma tsohuwa motsatsen ciki ba wani sakewa za ta yi ta kwashi lodin abinci ba, a ce duk kowa ya wanke hannu ya gudu. To a da muka fara tuntuɓa har zuwa dangi, mun lokacin mukan gabatar da su ofishin kwamandan Hizba ya kira dangin a tattauna, a ji me yake faruwa ne, domin a yi musu wa'azi, a faɗakar da su, a ce duk cikin dangin uwa da uba, duk cikin makota, duk cikin mawadata daga karkara sai wata ta fito tsohuwa kamar wannan ba za a iya ɗaukar nauyinta ba a bayar. To wannan sai ka ga cewa idan ka je kana yi sai ka taras ma ashe su tuntuni ma sun ɗauki wannan nauyi, ita take kuma da birnin da karkara. Yanzu akwai tsohuwar da na kama ta ƙarfe 4 na dare a Tarauni, kullum ina faɗa wannan. Da safe 'ya'yanta mata mutum 5 ne daga gidan miji suka zo gona. Na ce ba zan ba su ita ba sai da ɗa namiji. Ɗa namijin nan kuma har ƙarfe 5 suna zaune suna jira na, suna magiya, na share su. To daga ƙarshe ta ce kun ga ku ba shi dai namijin. Sai suka bani lambarsa, ma'aikaci ne a Abuja. Na kira shi in ce to jiya na kama babarka ƙarfe 4 dare. Ya ce what? In ce eh, yadda ka ji ɗin nan ne, babarka tana hannu tana bara. Kawai sai fashe min da kuka a waya. Ya ce zan fataho Abuja, sai da na bata 60,000. Na ce to duk abin da take so kuɗi na hannun wance, ta roƙa a bata. Amma da na zo na hauta da faɗa, sai ta dinga bani haƙuri, ta sa kuka tsohuwar nan. Wallahi wance ce take ja na baran nan, ita take biyo mun, wai ƙawarta ce take biyo mata ya su tafi. To kaga da dama daga cikin tsofaffin nan, wallahi farkon lamari tunanina shine cewa ‘ya'ya ba sa son neman albarka. Yaya za a yi tsohon nan ‘ya'yan da za su bata wannan abin za ta ci siki? Amma duk ran da na yi arba da ‘ya'yan nan sai na yi istighfari, na nemi gafarar su. Saboda wato in ka ji hidimar suna iya Na kwance wata tsohuwa, ya ce kwanan na sai miki takalmin sallah.
Suna iya ƙoƙarin su kenan wajen kula da su.
Wallahi da na kwance kayanta, ashe sabbin takalman da atamfar da ya sai mata suna wannan tsimman nan, kuma silifas ne ta kulle shi da tsimma kamar hancin ya tsinke. Saboda kai da zaka ba da barar ka ga wato tausayi ya kama ka da gajiyawa, ga sunan takalma sababbi a cikin tsimmanta ta tuɓe su, ga kuma ɗan a tsaye. To wa'annan tsofaffi suna da mushkila sosai, wato ba za ka ɗauke su a matsayin kai tsaye yadda mutane suke kallon su ba. Saboda haka suna da irin nasu matsaloli. Kuma yanzu alhamdulillahi mun magana da su hukumar zakka da hubusi, wanda su ne masu kula da harkar fakirai da miskinai. To su ma muna magana da su duk lokacin da Wani abin da muka gan shi na zahiri akwai buƙatar a taimaka, to kaga wannan za mu shige gaba mu je mu nuna musu, ya zamanto cewa mu kuma yi recommending a yi musu abin da ya kamata a yi musu.
Za ku yi aiki na haɗin gwiwa da su kenan.
To amma wannan kaga muna nan muna tacewa ne, amma mu ba ma cewa a zo a nemi taimako a gunmu. Mu babban aikinmu shine mu hana.
Haka.
Yawwa.
To amma ta ɓangaren dokar akwai wani shiri da kuka yi musamman ga waɗanda suka ɗauki bara sana'a ɗin idan an kama su, waɗanda ba wai malarura ce ta Allah da Annabi kamar yadda ka faɗa ba. Akwai wani tanadi?
Ai wannan su ne ma a sahun farko. Yawa, dokar ta tanadi ɗauri, ta tanadi tara, ta kuma tanadi wato ba da aiki. Wato kamar in mutum mai ɗan ƙwari ne muka same shi haka, to kawai sai a bashi aikin abin da ake ce masa community services. Yanzu na ga dama nan sai in turo maka kamar mabarata 50 in ce su share Freedom ciki da bai, su tsafta. To kaga sun muku aiki kuma duk kowa da kowa ya samu.
Yana daga cikin duk hukunce-hukunce da za a riƙa musu.
A ƙwarai kuwa, sai mu tura su masallatai, mu tura su makarantu, mu tura su kasuwanni, su je su yi aiki, su yi tsafta. Wani kuma a dan masa bulala.
To idan daga nan kuma suka gudu fa?
Yau kuma yanzu muna son ma a dinga ƙwace kuɗin baran ne. Idan kayo sai a ƙwace, in kayo sai a ƙwace. To daga nan haka gane ma ya kamata ka nemi wani abin nan. Wato shirin yaƙi ne gagarumi wanda in an fito da shi hukumomi da yawa za mu shigo da su, musamman Karota, tunda su kullum suna nan akan titin.
Za su taya ku aiki, eh.
To kuma tuni mai girma MD ya yi mana alkawarin cewa to duk ran da muka motsa, to ɗan Karota ma ɗan antibara ne. Yawwa, saboda haka baka sha ba. Kuma dabarun aikin da za mu yi operation da ɗan sahu, ka ɗauka fasinja ne sai dai ko ka ji mun danƙe ka.
To a gurguje, ire-iren waɗannan matasa da suke shigowa cikin irin waɗannan, musamman waɗanda ake kawo su da sunan da farko za su zo karatun allo, ƙarshe rayuwarsu ta faɗa cikin wani irin yanayi. Tasiri na kaifin basirarsu,
Na'am.
yaya kuka auna tasiri na kaifin basirarsu wajen amfanar ƙasa ko akasin haka idan har sun faɗa gurɓatacciyar hanya?
Duk lokacin da muka kama ƙananan yara 12, wato abin da zai bani baƙin ciki da takaici shine za ka ga yaro kana tattauna da shi basira tiriyan tiriyan, tangaran yaran nan suke a basirarsu. Da a ce basirar nan za ta samu kula, mahaifan yaran nan su tsayu da tarbiyyarsu, to da ba ƙaramin manyan mutane muke da su a ƙasa ba. Yanzu misali wani yaro nan 'yan sanda ne suka kawo shi, sun yi operation sun kama su, suka tace wasu suka kai su kotu, wannan kuma suka ga dai laifinsu a binciken su bai kai ba, kamata ya yi a mai da su gun iyayensu. Suka rubuta takarda dala nemo iyayen. Da na zo na zauna da su yaran nan, na sai musu shayi da indomi muna hira. Sai na ce to yanzu ɗayan 'yan sanda sun rubuta min shi a mararrabar Jos yake. Sai ya ce yaron sai ya ce min, ya ce malam kai taka ba irin tasu bace. Sai in ce masa a me ya faru? Sai ya ce kai ba dan mararrabar Jos ba ne? Ya ce eh, layin Malam Yakubu baka nike ba. Sai ya ce a duk ƙarya na gaya musu, saboda su akwai hantara, ba wasa a can, ba wasa, duk a tsoro kake, a ɗarara kake, kana kafa kafa. Ya ce amma kai ba irin su ba ne. Yanzu kai da na ɗauka su za su kai mu, shine na shirya musu su kai ni mararrabar Jos ɗin. In sun kai ni sai in ce ba a nan nake ba, dan in rama ne, in rama akan yan sandan su wahala. In sun kai ni sai in dawo.
To, fansa ya ɗauka ya
Ya rama kenan. Amma yanzu tunda kai malam ba irin su ba ne, ni dan agantasa ne, can nake wajen Rimin Keɓe. Kuma tunda na fahimci dai kai da Allah kana son a warware abubuwa, to ga lambar babata ma na haddace, ka kira ta sai ka zo. To shikenan ka kira waya sai ta amsa.
Da zai danna sa mararraba Jos.
Eh, zai ishe sai na kai su sun wahala wallahi, yanda suka muka wahala a hannun su sai na rama. To kaga ka duba yaro irin wannan a shekara 10, su kuma 'yan sanda tausayin sa fa suka ji ba su daure shi ba. Amma ka gani na shirya musu wani mugun tanadi. To yanzu ka ga wannan yaro haka muka mai da shi. To amma ire-iren su suna nan da baka zato.
To basira ire-iren su.
In kana hira da su su babbaka bayani, tunda mun zo muka mai da su kamar abokai, kuma mu tattauna saboda muna guiding din su har mu samu abubuwa. Amma duk da haka wato sai ka ga hatta ni din da nake ƙoƙarin cewa basiras, jiya jiya nan sai da yaro ya caje ni.
To,
Mun je mun wayar da kai a tashar Kano Line cewa muna roƙon shugabannin direbobi su koro duk wani mabaraci mai kwana a tasha. Lokaci yayi, tasha ba gun kwana ba ne. Mai matafiyi ne zai makara kawai, shi ma za ka ga a tsugune ya fi ka san magari ya waye. Amma mutum ya je ya gama gararan ba shi da kowa a Kano sai tasha sai kasuwa, wannan abin ya zo ƙarshe. Saboda haka muna gayyata su da su ba da haɗin kai ga gwamnati domin mu eradicate, mu kori duka waɗannan mabarata. Sai aka ce mun ga wani yaro can wannan mai shayi yake. Shikenan sai muka kira shi muka tattauna da sai ce shi suna Maiduguri ne, an kashe uban, an harbe shi da kibiya, an kashe uwar, kuma garin an tarwatsa.
Amma uban ya taɓa kawo shi ƙauyensu can Malumfashi ganin gida. Saboda haka ya san nan. To don har na shirya wanda zan sa a tafi Maiduguri a kai shi ga hukuma a can Maiduguri, su kuma su karasa binciken su su mai da shi. To tunda ya faɗi Malumfashi sai na ga tafi kusa da ni. To sai muka yi ƙoƙarin mu na dabarun aiki. A taƙaice dai mun samo iyayen yan uwan uban nasa. Jiya suka zo office da yamma na ba su shi. To a ciki sai ya nuna kamar shi daga Maidugurin fa yake. Ashe bayan Maidugurin ma yan uwan sun gane har ma sun kai shi makarantar allo. To a nan Dan Maliki, shi kuma malamin da yake Dan Maliki sai shi to yanzu an gama za a tafi noman rani. Sai ya tattara su da ya ji za a tafi noman rani, shi sai ya sulale. Sai Kano Line, shi kenan a nan na same shi. To kaga irin waɗannan wanda za a ba su makwanci da makoma da masu abinci na sayarwa na tasha, wanda su ma muna da matsala da su, wanda za ka ga kawai ka ba wa yaro ɗebo ruwa, cefane, wanke-wanke, ba ruwanki da makarantar allansa da safe, ba ruwanki da makarantar bokonsa, ba ruwanki da islamiyyarsa, kawai kin tsinci da kina bautar da shi a haka. To su ma duk mun shiga tashoshi mun wayar da kansu, mun je Kano Line, mun je Na'ibawa, mun je Yan Kaba, kuma haka za mu ci gaba domin ƙoƙarin mu tattoshe duk makwantar, sannan kuma sai mu yi aron gama da su a titina, kuma daga nan sai mu ga abin da Allah zai yi.
Samu mafitar ɗin. To Allah ya kawo ɗauki. Nura, kafin mai sallama akwai wata tambaya mai muhimmanci ko ɗaya ce da malam zai ƙarin haske?
Gaskiya ba wata tambaya. Da aka mun irin wannan barace-baracen ne da suke cewa wasu suna fakewa da su almajirai ne amma mutanen gari ne, to kuma gadi yayi maganar akai.
Wannan ai mun shasha ba da amsa. Ran da na shiga Sabon Gari ne operation, mutum 84 na kama. Amma ɗaliban Alƙur'ani 12 ne, 72 duk 'yan gararan ba ne. Kuma arna sai su kawo complaint cewa da Allah mu je ga yara can suna zaman su giya. Dan in an shanye sai su ma su dan ɗanɗana su je wa me suke ake ji a giyan nan.
Subhanallah.
To kaga da haka suke ba wai shi
To amma waɗanda kuma ake gano cewar da iyayensu ma a cikin garin fa, a cikin birni fitowa suka daga unguwanni suka shigo cikin birni.
ƙwarai kuwa. Ƙwarai da an muna kiran iyayen. Yanzu kamar wannan na baka misali, wannan yaron. Ya za da na kira ubansa, sana'a siyan kamfalci, ƴaƴansa 12.
Allah ne iko. To ya kuke yi da su ƙarshe?
To shi yanzu shi wannan yaron na tambaye shi me ya koro shi titi, sai ya ce malaman islamiyya ne.
Tunda ba sa ƙara dawowa titin in kun ma.
Sai ya ba da hadda, shi kuma ba iya hadda, sai aka zane shi kuma a gida sai an kora shi, shine sai yo titi. To sai da muka nemi malaman islamiyya, saboda ka san ilimin koyo da koyarwa ma da gindin sa yake zaune, to kuma za ka ga su suna lakin ba su da ilimin bayar da ilimi. To sai da aka sai musu, to kaga su ne dalilin fitowar sa gararan ba. To su malamin suka yafe wa yaron, suka nuna ba komai, kuma yanzu ya dawo ya iya capacity din brain ɗinsa, ba za a matsa masa ba. To duk wayannan kaga dabaru ne na aiki wanda in ka bi shi ka bi shi zaka tumɓuke har matsala har jijiyarta.
To Allah ya kawo ƙarshen waɗannan matsaloli baki ɗaya. In dama ta samu nan gaba, malam a ƙara samu a ƙara shigowa domin ci gaba da ilmantar da al'umma. Masu sauraro, ai mana afuwa, nan za mu yi sallama da ku. Shirin ya yi duba ga cigaban da aka samu ne a hukumar hana barace-barace da gararan bar ƙananan yara a titunan jihar Kano, tare da shugaban ita hukumar, wato Sheikh Muhammad Albakari Mika'il. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah mai da kai gida lafiya.
To ni ma na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin a madadin abokan aiki na Salisu Baffayo da Nura Bello da kuma injiniyoyinmu da suka kula da na'ura. Ibrahim Ishaq dan uwa nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kirista ne, ko